Namijin Duniya kashi na 32. Alhamdulillah. Hakika Allah yana sona ne ya nuna mana ishara a kaina saboda mugun halin son kai da kwaɗayi har da kwaɗayin kuɗin man ya sa na aure shi. Amira, ban yi tunanin abin kunya ne a wurin saurayin ƙanwata ba, saboda na so kaina da son kai da ya rufe mini ido. Alhamdulillah, inda muka kwana cikin kashi na 31 kenan, ga mu cikin kashi na 32. Mu je mu ƙarisa abin da ya rage a Namijin Duniya yau kan ne mu wuce kan shi, mun zo dai kusa da na ƙarshe. Alhamdulillah. Na so kaina mun cuce ki Amira, Allah ya farkar da ni saboda ya fara nuna aya a kaina saboda in ga kuskuren da na tafka in gyara na nemi yafiyar ki. In toshe mata baki ta yi tare da girgiza mata kai alamar lallashi. Ba don sun so ba likitoci suka fidda Amira ganin jinin Firdausi na hawa. Daga farkawa sai ɓaci rai suka mata alluran samun hutu. Ba don Amira ta so ba suka bar asibiti. Sai zuba kuka take haɗe da yi wa Allah godiya kan tashin kafaɗun yayarta da ta gama cire rai a kanta. A iya binciken likitoci sun gano wata ƙwaya ce mai ƙarfin gaske aka bata, ba aka bata ƙwayar Afocosmo ba shi aka bata ba. Wata ƙwaya ne wadda yake taimakawa jiki wajen yin paralyze a hankali a hankali kawai ake yin shi, shi yasa sun yi nasarar gano hakan ne. Shi ko Jarumi nazarin maganar likitan yake yayin da yake tuƙi. To idan har Afocosmo ba ƙwaya ba ce, menene ita? Tabbas a kowane shashi na ƙasashen duniya, a kowace ƙasa suna da Afocosmo. A binciken da ya yi a kwanakin nan ya fara zargin kamar mutum ne mai wannan suna wadda aka ɓadda kama da sunan ƙwaya. To me hakan ke nufi? Idan mutum ne, me yasa kowane ƙasa suke da shi? Menene ƙudurin su? Kukan Amira ne ya rikita shi yayin da tunani ya masa yawa. Ganin zai iya buga motar da ke gaban shi ne kawai ya samu gefen titi ya faka haɗi da ajiyar zuciya. Yallaɓiya kuwa sai rizgan kuka take, kowane ɗigon hawayen nan ji yake har jikinsa kamar ruwan dalma, bai cika samun nutsuwa ba. Baby Jannat ke goge mata hawaye da bata haƙuri. Ganin yarinyar na shirin kuka ne yasa ta rage sautin kukanta. Jarumi ya bi ta da ido. Kallon sa yake ya rasa abin da zai yi, ya rankwafo haɗi da rungumar su duka biyu jikinsu yana mata shafa bayanta tana ajiyar zuciya. Shiru shiru shiru, abin da ya furta mata kenan. Dif dif ta yi shiru. Ko kina so mu faɗa rami ne? Girgiza masa kai tai tana nazarin sai ta kanta da ƙoƙari. Good, kar ki wahalar mini da ɗan baba. Please for us, mu uku, ki daina kukan nan. We do need you a lot more. Murmushi ta cike da jin kunyan ɗan baba da ya kira. Yes, na san duk kwanakin nan ban yi aikin banza ba tun daga ranar farko. Na san dai ina da ɗiya a jikinki insha Allah. Ya kashe mata ido, wato ta gano abin da yake nufi. Ganin Baby Jannat na da ruwan Baby Jannat na jikin shi ne hakan yake nufi. Ba zai tafi a banza ba. Ya shafo saman kan cikinta. Baby Jannat ta kalle shi. Daddy, who is ɗan baba? Yayi dariya. Surprise, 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 darling, are you going to be a sister? It is your little brother insha Allah. Ihu ta yi tare da cewar, I love him so much, Dad. Ina yake? Na kosa in gan shi. Can't wait, Daddy. An kame babanta ta yi tana murna ba kaɗan ba. It is in mommy tummy. Insha Allah za ki gan shi kwanan nan. Dad, mommy za ta siyo baby kenan? Eh mana, ya yi magana yayin da Amira ta kasa gimtse dariyarta. Mommy, wai haka ne za ki siyo min baby a kasuwa? Yes, zan siyo miki insha Allah. Ta yi magana Jannat ta ƙara sakin ihu tana roƙon Amira ta siyo babies guda biyar. Ta gaji, tana so ta samu masu taya ta kallon cartoon. Rungumo su kawai dukansu biyu tana sakar musu sumba a fuska haɗi da Allah ma Allah godiya. Bata tsaya wani abu ba bare yin bakin ciki. She so much love her family and can do anything just to make murmushi a fuskansu. Cike da nishadi suka ɗauki hanyar gida inda suka manta da ɓacin rai. Kwana biyu jikin Antifido har yayi daidai, an sallamo ta. Sun ɗauko ta zuwa gida, an ɗora ta kan magani na musamman da shawarwari. Ɗaki guda Hajiya ta ɗaukar musu ita da Antifido domin ɗebe mata kewa da bata baki. Baki ɗaya rayuwa haka ya kasance, ta koma shiru-shiru.
Kowa Allah Allah yake ya faranta mata, musamman Dada da Jannat. Hajiya ma na bakin ƙoƙarin ta wurin bata labarun ban dariya. Amira tana manne da yar uwanta wacce ta yi matuƙar taya ta murnan auren da ta yi, haɗi da musu doguwar addu'o'i, wadda ga baki ɗaya hankalin Antifido ya koma gida gun yaranta. Tana so ta gansu, tana so ta san halin da suke ciki. Duk yadda ta tsani ubansu, tana mugun ƙaunar yaranta. Ba su da laifi, ita ce ta ja musu da bata zubar da zaɓar musu uba na gari ba. Ta ƙudurce a ranta ita da aure sai kuma a lahira inda rabon ta yi shikenan. Maza sun gama goge mata haddanta. A zaune take tana tunani, yayin da shi ma a zaune yake gefen gado, laptop na gefensa, sai duba bayanan aiki yake wadda General ya turo masa, yana nazari a kai da haɗa bayanai. Shigowa ɗakin ta yi hannunta riƙe da kofi mai kyau na kofi ne da hot fanken da ta haɗo, sai ƙamshi ke tashi da kayan ƙamshi, kasancewar ƙasan an fara sanyi har kankara ya fara zubo musu. Ajiyewa ta yi gefen stool ɗin nan kusa da shi, inda ta zagaya bayan sa haɗi da rungumosa. Yallaɓiya, bayan kin manta da mijinki baki ɗaya ma guduna kike? Ki gama guje-gujen ki yarinya, ba shi zai hana in jefa ƙwallo a raga ba. Yayi magana tare da shafo fuskanta da ke kafaɗarsa. Haba baban Jannat, dadan dadan baba, ɗan baba da likitoci ba su tabbatar da shi ba in yana nan ba za ki yi bayani. Yan mata, ki bari in sake, bari in kashe abin da nake in zo ki gaya min wani likitan ne bai tabbatar da shi ba. Akwai babban likitan da ya wuce ni ne? Na riga na hurga ƙwallon nan fa, na san ya zauna, na san da zaman shi. Wait habibi da'iman, habibi da'iman, tsaya tsaya tsaya, na ga wani hoto. Waye wannan? Na san tabon nan a gefen kunnensa. Da Allah ɗan fito da shi. Juyo da shi ya yi ta gabanta da kyau, da rawar jiki da azama ya ciro hoton Kabir a bar shi na wurin aiki, na wani aiki da suka yi a bodar Lagos, wadda fuskan shi ta ɗan karkace yana kallon gefe guda wadda aka ɗauki wannan hoto. Me ya faru? Ya aka yi kika san shi? Wallahi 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 shine, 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 shine. Ya rufe hannu take tana maganan shine, duk da ban ga fuskansa ba a lokacin, idona ba zai taɓa mantawa da wannan tabin kunnen nasa ba, tsawonsa da hasken fatansa da komai. Shine wanda yake tare da su Dallatu, fuskansa a rufe take da mask. What? Look, nitsu sosai, dawo nitsuwar ki mini bayani, zauna a nan. Inda ya bata ruwa ce sha. Ta ƙare mishi kallo bayan ta sha. Kin san waye wannan kuwa? Soja ne, kuma babban soja ne wadda daga ni sai shi babban mukami yake da shi. Zan iya bashi riƙon ƙwarya idan na so. Kabir kenan wannan, Kabir a bar shi. Duk binciken da muka yi ba mu gano laifin shi ba, sai a yanzu da na fara zargin shi na fara gano abubuwansa na corruption ɗin da ke kansa. A yushuwa ba za ki min ƙarya ba, na sani. Wallahi wallahi ina gaya maka habibi da'iman, wallahi shine wannan na gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan, ya isa. Dole zama bai sami ba, zan tafi Najeriya gobe a gama abin nan. I need my family more than anything, but why, why, why? Me yasa mutumin da aka yarda da kai aka zaɓe ka matsayin shugaba, bayan yardan da ƙasar ka ta maka da al'ummar ciki suka baka shaidan ban girma, talakawa sun yarda da kai, za ka sa hannu dumu-dumu wurin kashe su da kuma wurin rushe musu rayuwarsu da rushe musu dukiyoyinsu da wurin rushe ginin talaka muddin kana cikin su? Wallahi wallahi na rantse da Allah ba zan barka ba. Farko kenan cikin littafin Namijin Duniya, kashi na 32. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan kenan. A cikin wannan dare bai rintsa ba ko kaɗan, muhimman bayanai masu ƙarfi yake yaɗawa inda suka kwana aiki shi da General. Washe gari asuban farko ya kamo hanya zuwa Najeriya. Bai samu kanshi ba sai washe garin da ya zo. Bin diddigin Kabir kawai yake yi, babu dare babu rana. Cikin ikon Allah ya fara cin karo da miyagun harkokinsa da yake yi, uwa uba da sa hannunsa 'yan ta'adda ke shigo da makamai ta ɓoyayyen hanya. Ba ƙaramin girgiza jarumi ya ba ganin dattijon da yake wa kallon uba baki ɗaya shine jagoran rusa ƙasar da a kullum ake gina ta, wato Najeriya. Suna ginawa, yana ginawa suna rusawa saboda son abin duniya, abin kunya kuma yana riƙe da babban muƙami a cikin dakarun tsaron ƙasa na sojoji. Da wani irin fuska mutane za su dinga kallon su? Ya gama ɓata musu suna, tabbas dole zai girbi abin da ya shuka a matsayinsa na babban soja. Hukunci ne mai girman gaske a kansa. Lokaci kaɗan aka fara bin diddiginsa.
Da duk wani motsinsa da shige da fitansa duk akan idon Jarumi ne, sakamakon wani tiraka da ya samu ya makala masa a ƙasan motarsa da yake fita da shi. Cikin ikon Allah, sati ɗaya da haka ya nufi wani babban ƙauyen da ke wajen Abuja kaɗan, can cikin wani ƙauye ne ya shiga. Bayan ya je ƙauyen ɗin, wani ƙaramin gida ne ginin ƙasa inda ya tsaida motarsa a harabar wurin ɗin, wadda yake ɗauke da manya-manyan motoci ƙosassu gabza-gabza. Mazaje ne suke tsaye a ƙofar gidan riƙe da bindigogi, idanunsu sanye da tabarau na rashin mutunci, suna kewaye gurin ɗin. Take shige ciki inda ya sauka a wani babban falo mai ɗauke da kujerun zamani masu kyau. Duk da dai gidan ɗin ya kasance ginin ƙasa aka masa domin kau da idon maƙiya, amma fa cikin shi ya wuce duk yanda kuke tunani, sai dai mu ce masha Allah. A zaune suke birjik, manya-manyan 'yan siyasa ne da manya-manyan 'yan kasuwa, maza ne da kuma mata, wasu daga cikinsu ma kuwa manya-manyan 'yan daba ne. Kowanne yana maganan ci gaban da ya samo a ɓangaren da yake da kuma harkokin da yake. Ministan tsaro ne ya miƙe ya yi gaisuwa haɗi da kallon shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato Afocosmo, wanda ya cancanci sunan nan ɗin sunan shi, domin suna ne na sirri, suna ne na wani code wadda na kowace ƙasa duk shugaban tantiransu laƙanin da za a bashi kenan. Tabbas akwai hodar Afocosmo kamar yadda shekaru da dama aka bayyanar da haka, amma ba wanda zai ce ga inda take. Kamar tsafi, duk wanda suka so neman su to kashe su ake yi kawai, ko mutan duniya ko sama da ƙasa. An neme ta an rasa ta. Sun fi zargin gwamnatin ƙasar China ne ta bata tsaro na musamman gudun kada ta faɗo hannun miyagun mutane ba tare da ta rikitar da duniya ba. Duniya na neman ƙwayan nan, ƙwaya ce mai hatsarin gaske wanda bayyanuwarta zai iya sawa a yi ta yaƙi ƙasa da ƙasa, kowa yana so ya mallake ta. Hakan yasa suka yi mata mummunan maɓoya da taimakon bokayensu ta hanyar tsafinsu suka killace ta. Fauda ce mai matuƙar daraja, hakan ya sa duk wani hatsabibin shugaban 'yan ta'adda na kowane ƙasa ake masa laƙani da hodar mutuwa. Ya shugabana, a gaskiya ƙasar mu ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali da yawa baki ɗaya, babu kwangilan da yake tahowa daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa na gwamnatin ƙasa akan harkar tsaro, in ji ministan tsaro kenan da ya miƙe yake magana. Yana da kyau a san yadda za a yi domin aljihunmu ya yi ƙasa, domin kwanan nan ba a tada bama-bamai ba, haka zalika kuma babu batun harkan kidnapping nan da satan 'yan mata da yara da ake yi. To ta yaya ne kuke tunanin gwamnati za ta ƙara sakar mana da zunzurutun kuɗi ta fannin tsaro bare har mu yi wadaƙanmu? Tabbas babban ministan tsaro ka zo da bayani, wannan haka yake. A dubi lamarin nan, komai ya tsaya fa. Shugaban 'yan ta'addan nan yana sauraron su. A yi wani abu akai ya shugaba, if not za fa mu ji kunya matuƙar zakin nan da yake bacci ya farka daga baccin da yake. Kafin Jarumi ya dawo hayyacinsa, ya kamata a satin nan a dasa bama-bamai guda 10 a wurare daban-daban, mu ba shi aikin da kansa zai fashe. Kaga kenan da cikin sauƙi shugaban ƙasa zai sakar mana biliyoyin kuɗaɗe akan tsaro. Dariya suka tuntsire da shi, inda wadda ya dariyan yake cewa wannan haka yake ministan tsaro. Suka sa dariya haɗi da kora lemu mai sanyi wadda ke cikin kofunansu. A Cosmo ya sake ne shi zaune yake a hakimce, kafarsa ɗaya tana kan ɗaya. Ba kowa bane a Cosmo face Kabir a bar shi, shugaban babba ne a sojoji wadda daga Jarumi sai shi. Fuskansa babu alamun rahama, ya kai kallonsa kan Bullet da Virus waɗanda suke tsaye gefe ɗaya sai muzurai suke. Ku gaya musu inda matsalar take. A zaman da muka yi na ƙarshe ba na gaya muku muna da ƙarancin kayan aiki ba? Shegen yaron nan ya rufe boda, duk wani hanyar da za mu shigo da makamai da bama-baman ya toshe. To ta yaya ne za mu tada bom ɗin bayan babu su a ƙasa? Tsinannen yaron nan ya wuce yadda muke tunani. Na yi tsammanin tafiyan nan da ya yi auren karuwan nan tashi za mu yi abin da muka ga dama ya kafin ya dawo, ashe ya sa mana tarko. To ina gaya muku, yaron nan General wadda yake taimaka masa ya kama mana makamai da manyan yaranmu, yanzu haka kai tsaye hukuncin kisa aka yanke musu. To ta yaya ne za mu ƙara wani motsi a yanzu? Dole za mu huta, mu san abin yi. Musayan harbi suka ji da jirage na yawo Gabaki ɗaya hayaniya ta zagaye gurin, banda ihu da saukan harsashi babu abin da ake ji. Tuni hankalinsu ya gama tashi. Nan suka ɗauko wani ƙaramin gunki, kowa ya ɗauko nasa cikin aljihunsu, suka hau murzawa da wasu kalamai na ɗalamisai marasa daɗin amfani a wurin gunkin ɗin. Idan rana ta ɓaci irin wannan baddabanin suke yi a wuri guda kuwa mutum yake, amma da alamar yau ba sa tare da nasara, domin duk yadda suke kiran dodon tsafin sunan don ya amsa musu, a banza a banza, shiru kake ji. Kafin su ankara aka sakar musu da wata irin hodan bacci wadda ta gama turnuƙe wurin. Bayan minti 5 ba abin da ke tashi a wurin sai munshari da gurnani kawai, inda tamkar an kashe su aka kashe su tas. Yayin da 'yan jaridu suke ta faman aikin su, baki ɗaya ƙasa ta girgiza ganin manya-manyan ƙasar mu su ne suke kashe mu ta ko'ina. Maganar da ake yi kenan tare da yi musu tofin alatsi ne. To, jarumi ya yi babban aiki fa. Wannan takaitacce kenan. Bayan an gama kwashe su zo dukansu an je an tsare su, sai da suka samu 24 hours kamar menene suna bacci. Kamar yadda jarumi ya kasa ya tsare, kai tsaye Federal High Court ya tafi da su tare da babban umarni daga shugaban ƙasa, akan inda shugaban ƙasa ya ba da umarni baya so shari'ar nan ta ja dogon lokaci, don haka a yanke musu hukuncin da ya dace da kowa kawai. Bisa umarnin shugaban ƙasa ce kowanne a yanke mai hukuncin da ya dace da shi ba tare da an yi rangwame a shari'ar ɗin ba, inda an fafata shari'a sosai da sosai. Ganin abin ba na wasa ba ne, lauyoyi ne suke da su manya-manya, ƙwararru, masana makama shari'a wanda suka tsaya musu. Sai da aka kwashi kwana 2 ana fafata shari'a a kotun High Court, ana fafatawa. Addu'ar jarumi akan Allah ya sa dukansu hukuncin kisa za a yanke musu, muddin aka ce gidan yari za a kai su, to lallai kuwa an yi ba a yi ba ne. A kwanaki 1 zuwa 2 za su bar wurin, saboda babu abin da ke tashi a ƙasar sai addu'ar Allah ya kifar da azzaluman nan. Cikin ikon Allah, bayan shari'ar ɗin ta ɗauki sati 2, lauyoyi suna ta fafatawa da lauyoyin gwamnati, inda lauyoyin gwamnati dai sun yi nasara. Kai tsaye hukuncin kisa aka yanke musu ta hanyar harbewa da bindiga. In shi ne ya tabbata akan gabaki ɗaya jama'ar ƙungiyar RAS, bayan an ƙwace duk wani abin da suka mallaka a rayuwa da duk wasu kadarorinsu da duk abin da suka mallaka tas. Kabir a bar shi kuwa babu abin da yake sai tsine wa jarumi da alkawarin koda ya mutu bayan ransa sai ya kashe jarumi akan idonsa. Gwamnati ta ƙwace duk tarin dukiyoyinsa, hatta gidajensa na Abuja da ya ta saya wa yaransa kaf. Kusan danginsa masu kuɗi ne a dalilinsa. Take yanke zuciyarsa ta buga ba tare da an damu ba. Duk da ya zuciyarsa ta buga ya mutu, sai da aka garkame sa bayan an yanke musu hukuncinsu, sai da ya sha bakar azaban ciwo. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kai su inda suke aika talakawa da sunan neman kwangila. Sun yi mutuwar wulaƙanci da ƙasƙanci, inda shari'a ta dawo kan su Man, inda kai tsaye Man kotu na tambayar shi ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi a kai. Ganin bai ba wa kotu wahala ba ne yasa aka yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan maza tare da taron kuɗi naira miliyan 20, inda a wurin ya zube yana kuka haɗi da bada haƙuri cike da dana sanin abin da ya yi wa Amira da matarsa. Ba wai kukan hukuncin da aka yanke masa yake ba, a'a, ya san ya cancanci hukuncin da ya fi wannan tsauri ma. Kukan rashin Amira da ya yi ne kawai yake yi, kukan jin an ce ta yi aure ne. Ina ma ina ma lokaci zai iya juyawa ya juya mishi ya dawo mishi lokacin da suka haɗu daga farko, lokacin da ya rayu babu aure. Muddin hakan ba zai nisanta su ba, to ba zai yi damu ba. Kotu ce ta ba da izinin ganin Antifido da Amira, kamar yadda jarumi ya yi bayani akan an ba su tsaro na musamman, ba su kusa, sai dai zai sada su da kotu ta hanyar video call. Hakan kuwa aka yi, inda Amira da Antifido ke zaune guri ɗaya, inda aka jona wayar ɗin a babban tibin bangon da ke manne a kotun nan. Ko kotu ta tabbatar da lafiyansu kalau, haɗe da ƙara godiya ga Sajarumi kan namijin ƙoƙarin da ya yi wa ƙasarsa. Kuka mana yake sai kallon Amira yake, wacce ta canza masa, kuka yake kamar zai suma. Nan kuwa Antifido ta roƙi alfarman kotu ta bar mata yaranta a wurinta, a cewarta bata amince da tarbiyyar da ubansu zai ba su ba. Kotu ta amshi buƙatar ta da sharaɗin za a dinga kai su gun dangin mahaifinsu su je su gansu. Sun aminta da hakan. Ta kasa kallon Man wanda yake jin hukuncin kisa ne kawai ya dace da shi lokacin da ya ga ramewar da matarsa ta yi Duk yanda aka so ya saki Antifido yaƙi, ita kuwa ta yi rantsuwa to sai dai ta mutu da auren shi, don ba za ta ƙara yin zama da shi ba. An yi an yi yaƙi, hakan ya sa kotu ta raba auren da kanta. Ganin kallon da Man ke yi wa Amira ya yi mugun tunzura Jarumi, duk da sanye take da zundumemiyar hijabi, but she look so beautiful. Katse kiran kawai yayi yana yi wa Man wani irin kallo, ji yake kamar ya kashe shi don haushi. He is so much hate him. Har yana da ikon kallonta. Kuka kawai Man yake yi har aka tashi daga kotu ana shirin fita da su zuwa gidan maza. Jarumi ya taka har gaban shi ba tare da ɓata lokaci ba, ya masa wani mugun naushi a baki wadda ya ƙara masa karo na biyu ta hagunsa da damansa. Naushinsa yake yi, naushin haushi ne. Take jini ya wanke masa fuska wadda ke wanda da ƙyar aka ƙwace shi yana shirin nishin wahala. Saboda kallon matana da kai da sa ta kuka da kai. Juyawa ya yi tare da murza hannunsa haɗi da furzar da iska daga bakinsa, ya bar gurin cikin sassarfa ta jaruman maza da ɓacin rai. Namijin Duniya kenan. Kashi na 32 wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami. Wani irin sanyi ta ji a ranta ganin azzalumin tsohon mijinta na kuka. Ta ji daɗin ganin ƙarshen mana, aƙalla dai an bi musu haƙƙinsu, ba a bar shi ya tafi a banza ba. Ta ji daɗi da aka ƙwato musu ‘yancinsu da fyaɗen da yawa ƙanwarta ba bai tafi a banza ba. Haka zalika dogon jinyar da ta sha bai tafi a banza ba. Kallon Amira ta yi haɗi da riƙo hannunta da murmushi mai haɗi da ƙwalla. Ki haƙuri ƙanwata, ki yafe mini, kuma ki bi mijinki, ki riƙe mijinki amana sau da ƙafa. Ya zamo mijin marainiya a gare ki. Madalla da nagartaccen namijin duniya kamar sa. Allah Ubangiji ya saka masa da mafificiyar alkhairinsa, ya albarkaci aurenku tare da zuri'a ɗaya ba masu goge muku hawaye, kana ya faranta muku kamar yadda kuka faranta min. Na gode ƙanwata, ba zan taɓa daina neman yafiyarki ba. Hannu Amira ta sa tare da gogewa addanta ƙwalla, inda ta ce, ni ke da godiya domin kin zame mini uwa kuma kin zame min uba a lokacin da nake tsananin buƙatar kulawan iyayenmu. Mu ɗauki duk abin da ya faru da mu a matsayin ƙaddarar mu kenan a rayuwarmu. Insha Allahu cikin kowane tsanani akwai sauƙi. Ke ma ina da tabbacin Allah zai baki miji na gari mai amana, insha Allah komai zai daidaita. Rungume Antifido ta cikin sigar lallashi, inda Antifido ke ƙara jaddada wa Amira cewar ta gama aure, dan a halin yanzu tsoron maza take baki ɗaya. Maza sun goge mata hadda. Antifido, baki san maza ba tukunna. Shikenan. Riƙe yake da hannun Zubaida, Zubaida zubar ruwa, Alhaji mace riga kenan. Sanye take cikin shegiyar ɗinkin atamfanta da aka ci mata mutunci, ɗinkin riga da siket ne wadda ya kama ta sosai. Gogon naku kuwa yana sanye ne da manyan kaya, ɗaya hannunsa riƙe da jakar hajiya. A gaban wani ɗan ƙareren shopping mall suke, sun zo sayan kayan kallon da zai kai musu. Kaga masoya fa, domin kuwa suna cikin shauƙi ba kaɗan ba. Ƙasa ƙasa yake raɗa mata magana akan yau wani tukuici ta shirya bashi ne, domin kuwa ya shirya cin mutuncin naira a kanta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke cike da shauƙi da yauƙi. Wato sweet, wani sirri zan baka a gadonmu wanda ban taɓa baka irin shi ba. Allah ko ‘yar shilata? Ya kalle ta cike da fara'a, ganin lallai yana shirin kwasar gara anjima. Suna gab da isowa ƙofar wurin na ga ya tsaya yana murza idanunsa da hannu ɗaya, inda ya saki hannun Zubaida yayin da ya saki handbag ɗinta da ke hannunsa, haɗi da ƙara zaro idonsa domin tabbatar wa idonsa abin da yake gani, domin kuwa sanye take da doguwar riga baƙa ta yane ƙaramin gyalen a kanta, hannunta riƙe da nashi, tana tauna cingam tana dariyar da ya bayyanar da haƙoranta. Ta tsaya suna kallon kallon tuni jikinta ya fara rawa, ta zare hannun dattijon daga nata, baki ɗaya ta rikice. My heart, yare lafiya kika tsaya? Saurayin nata ya tambaye ta yayin da Zubaida ke kallon yadda jikin alhajin ke rawa, sai zufa yake keto masa, inda ya taku ɗaya biyu cikin hanzari ya tunkari Surayya da ta fara ja da baya. Cikin tausayin kanta ƙoƙarin leƙa fuskar ta yake da kyau yana murza idonsa, duk da ya san ita ce ɗin ya gani, yana so ya ƙara tabbatarwa ko dai idon nasa ne ke masa ƙarya ko kuma mafarki yake ganin matar auren shi ta sunna hannunta riƙe da na wani ƙato suna yawo a gari. Mutane suka fara tsayuwa ganin ana shirin wasan kwaikwayo a wannan wurin. Wai tsaya mana Surayya, uban waye wannan? Waye shi? Wani ɗan kutumar uban ne kike yawo da shi riƙe da hannunsa kina sunan matar aure? Dan uban ki bin maza kike da aure na?
To sai na kashe ku a yau. Dakata malam, kai wace ‘'yar kutumar uban kake yawo da ita bayan kana da mata a gida? Ko matar da ka aura a bariki ce, tsohon ɓarawo, tsohon kurto? To ka gama borin kunyar ka, ka biya ni kayana da ka sata, ɓarawo kawai mai aure saki duk kai kaɗai. Gashi yanzu ka koma danne yaran cikinka gau gau gau. Wani irin marika kake ji lafiyayyu har guda uku ya rufe ta da shi sama da ƙasa, sai ihu take yana faman mata Allah ya isa har da kukansa akan matar da yake aure ne take zina da aurensa. Ihu take, bakinta bai mutu ba sai jero masa Allah ya isa take, tana zagin iyayensa da kiransa da ɓarawo. Kai ka jefa ni cikin wannan halin, tunda kai da kanka za ka yi wa Allah bayani. Wato kana tunani kana da wayo da za ka yi wa Allah wayo. To duk wanda ya ci ‘'yar wani sai an ci ‘'yar shi, duk wanda ya ci matar wani sai an ci matarsa. Menene dan an yi wa matarka abin da kake yi wa matar yaran wasu? Su ba mata ba ne? Ko kuma su ba iyaye ne suka haife su ba? Shege tsinanne na mamajo, an tsinin ɗin, an tsinin ɗin, kuma yau ma ƙara ce za a yi. Na faɗa an kuma an ci, sai ka kashe ni, sai na zame ajali, sai na zamo ajalinka. Duk da yana dukanta ta galabaita, tana so tana zube a ƙasa. Alhajinta na ƙoƙarin jan shi. Malam, me yayi zafi haka? Ko ma dai menene, yana da kyau ka tsaya mu fahimci juna. Wani irin gawu ya kwashe Alhaji da mari haɗe da shaƙo kwalar rigansa. Ɗan bantan uba, dan ubanka ka ci matata kana min maganar mu fahimci juna.
To alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.